Warahmatullah. Kuma ni roƙo zan yi wajen Shehu Malam Ibrahim Na'ibi da Shehu Malam Abdulrahman da Shehu Malam Ahmad Daurawa da Shehu Malam Tijjani Liman da Malam Liman Garu da kuma ni, na roƙi alfarma, duba da lokacin, mu dangana shi zuwa ga Aminu na Aminin Lahi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko muna godiya ga Allah, muna salati da taslimi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Shehu Malam Tijani ya roƙi waɗannan malamai akan su yi isari a danganta abin magana gaba ɗaya da hannuna. To, muna godiya da aka yi haka. To, amma da aka yi haka, mu ma za mu yi haka. Ni ba makara ne ba, ba makara ne ba. Ina zuwa wannan zikiri, muna zuwa wannan zikiri wanda muke ikitibasi da zikirin da ake a gidan mai martaba Sarkin Kano, wanda a bana sun lissafa yau shekara 27, 27, 9 3 kenan, ita ce 27, 9 3 nan 27, daren saukar Ƙur'ani ne a cikin Ramadan. Ga a Sheikh Malam Ibrahim Zarewa yana maganar zikiri annabi ya ta yi shekara 9. Daman shi ne awwal mazkurin, awwal zakirin, shi ne farkon wanda Allah ya ambata, mazkurin kenan, wa awwal mafa'ulin wa awwal fa'ilin. Shi ne awwal mazkurin, farkon wanda Allah ya ambata, Allah annabi ya sani, kuma awwal, kuma shi ne farkon wanda ya ambaci Allah. Allah annabi Muhammad ya sani, manzan Allah Allah ya sani. To, wannan ikitibasi muka yi da wancan zikiri saboda yau da yawa wasu ma a zuwan ma da suke sun kai wajen shekara 20 suna zuwa nan. Kuma alhairi ne a taro a ambaci Allah bayan a'uziya, basmala, fatiha, istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. To, ai an gama komai. Ina sane gaskiya ba, ina sane, ni ba makara ne ba, ina sane. Shauman Tijjani wani lokaci ya taɓa zuwa gidan Shehu Malam Hassan Gawo na bai san ya zo ba, ya zo ya shawagi ya wuce. Yace zuwa ne da gari ya waye, Shehu Malam Hassan, Shehu Tijjani ce, ai jiya na ragaya ta Gawuna, na zo in ji me ake yi, saboda su jagorori ne. Shehu Tijjani ya kai inda duk ya kai, amma sai ya ce muridansa ko almajiransa ko sahabbansa su wuce su yi masa sallah. Haka Shehu Malam Atiku, haka Shehu Alfatai, haka duk waɗannan salatu suke. Babban abin da ake nema, mutum yarda cewa wasu su dinga yi a gabansa, ko yana da lafiya ko yana da iko a iya ji, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Abdullahi dan Mas'ud, "Karanta min Alqur'ani." Sai ya ce, "Ya Rasulullahi, ni yanzu ni asuwa zan karanta ma Alqur'ani a gaban ka? Ku ne fa masu abun." Su manzo Allah Alqur'ani ai su ne masu abun. Kamar yadda Bahaushe yake cewa, yar garo wai ta gano hadiri take cewa bari mu zubar da namu, ga masu abun nan. Zuwa masu abun Allah, kaga sai ta zubar da nata. To, Abdullahi dan Mas'ud abin da ya ga manzo Allah kenan.
Manzo Allah ya ce a'a, ina so in ji Alqur'ani ne daga bakin wani na. Ta saboda haka Abdullahi dan Mas'ud ya buɗe basmala, ya ci gaba da karatun suratul Nisa har sai da ya fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ya zakarar ayat ta zakarar da zuwan mu gaban Allah filin kiyama, mu za mu yi al'umma duka shaida, shi kuma manzo Allah shi zai mana shaida. Kowane annabi mu za mu ba da shaida a kansa da al'umma, amma shi manzon Allah shi zai mana shaida, ala haula'i shahida. Manzo Allah ya ce hasbukal ana, hasbukal ana, ɗaya haka, ɗaya haka. Yace sai ni ganin manzo Allah sai za a yi nahu tagrifan. Ban abin da muke da muradi a yanzu, jagorori Allah ya saka musu da alheri, mu dinga sauraron al'umma suna yi. Ina sanar da amma nace zan bari saboda wata rana ana nan, wata rana ba a nan. Ga irin sai Malam Abdullahi da masu suka asasa na al'amari, su suka asasa. Dole ne ko mutum yana so ko baya so, wata rana ko yana da lafiya ko ba shi da lafiya, ko yana raye ko baya raye, ko yana hadiri ko yana ga'ibi. To wannan shi yasa gaskiya a buri na da na zo ni ban yi niyya in ce komai ba. Ga irin waɗannan malamai, Malam Tijjani, mun gode da wannan isari. Ga limamai nan, kowa ya cap cap cap, tunda mukutarin zai shiga ne ƙarfe 8:12, kuma dama ana cikin kamfan ruwan sama. Albarkar manzo Allah, albarkar zikiri, ga hadari nan mun hango yana wawal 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 wal. Yauwa, ba sai na sake dawowa ba, a baiwa malamai su yi cap cap zuwa lokacin sallah. Allah ya damu nan mu albarka, Allah ya wannan nahiya albarka, Allah ya mana albarka, dukkanin fitintunu Allah ya mana maganin su. Waɗanda suka zo kusa da nesa, Allah ya saka musu da alhairi, kuma in an ƙarƙare Allah ya kai kowa gida lafiya, kuma Allah ya maimaita mana. Na gode da wannan isari, Malam Idris, a gabatar da bayan Allah su cacce wani abu insha Allah.
الله ثم السلام صلاة ترقينا إلى الذكر. مقفى من ووديلة المجتبى حبيب إله العرش بدءا ومقدما. عليه صلاة الله ثم السلام صلاة ترقينا إلى الذكر. وأبيض حسن القلب كما متوجه به نار ليل الجال إذ كان مسلما. عليه صلاة الله ثم السلام صلاة ترقينا إلى الذكر. قلوب جميع الخلق آيات نوره وألسنهم آيات فزكى وعلما. عليه صلاة الله ثم السلام صلاة ترقينا إلى الذكر. والله لا تلمين أحمد ثانيا فأحمد فرد جوهر لن يقسم. عليه صلاة الله ثم السلام صلاة ترقينا إلى الذكر. عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والصحب كرام ذوي النما. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر. سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق سبقنا سرنا كبرى والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ba zan baka wa Malam Idris, kaga wannan shi dangi na yan ɗarikar Tijjaniya. Shehu ya shiga wani hali, ni na hango abin da na hango a wajen wayansu wasu ne ba ga irin ta nan.
To, ihu zan yi tun da gangi ta ce. To, sai Malam Ibrahim Zarewa ya ce Allah ya ƙara mana shehu. To Allah ya ƙara mana shehu. Shi ma shehu man Tijjani aka yi. إلهي به زدنا ثم اكفنا به وأدي جميع السؤل في الحال والمأوى.
الله ثم صلاة ترقينا إلى الذكر
Ilahi, ya Ubangiji na, bihi, dan shi, zidnahu, ƙara mana shi, sun makafina bihi, ka isar mana kuma da shi. Shi ɗin dai shi shi ne dai. Shi ma ta yana ga faɗa a shi. Shi kuma sai Ibrahim ya ce alaihi salatu lahi sun masalamu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Wannan diwanin li zakiraha daharan alaƙun, na lamunce wa duk wanda zai karanta diwani sai ya ɗaukaka, in ji Shehu Ibrahim, saboda lamanin manzan Allah. Shehu ya ce manzan Allah ya lamunce mu, na lamunce wa li zakiraha daharan alaƙun wasu, duk wanda zai diwani ba zai ɓuya ba, Allah sai ya ɗaga shi, kuma an karɓa. Wani gurin yana cewa alaihi salatu lillahi summa salamu bi kasarati taslimi alal Mustafa fukutu, na fifici duniya kuma sun yadda, ko suna so ko ba sa so. Me kake yi? Shehu ya ce bi kasarati taslimi alal Mustafa, diwani inji Shehu ya ce a lamarin manzan Allah, shi manzan Allah habani wa atani wa ajzala lahu wa hatta haba ma zikruhu ghairi ja. Kun ga na ce ba zan dawo ba, nace ku kayan ku in saurara, kai ka ɗauka lori a wannan. Yace habani wa atani, wannan diwanin da na yi wa manzan Allah ne Shehu, habani annabi ya dumbuza mun, wa atani ya danka mun, ya ban ya ban, wa hatta haba, har sai da annabi ya ba da abin da a gare ni ma zikiru gairu jaizi, ba wanda zai ji shi har abada. Haka zai wuce a cikin diwani, da shi ake tafiya. Amma zikiru gairu jaizi. Wani guri yana alaihi salatu lillahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Analu ata'an lam yakun bisara'i, in samu abin da annabi yake bayarwa a cikin masu yabansa, lam yakun bi shara'i. Baka san makarantar da naje ba, kawai daga ni sai shi. In ji Shehu ba wai gini ba yawa, in ji Shehu analu ata'an a cikin diwani in samu wata iriyar gaga, haza ata'una fammin aw amsik bi ghairi hisab wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda inna a'tainaka al-kautsar. To da ata'u ɗin nan Shehu Ibrahim ya ce analu ata'an, billahi allazi, da diwani in samu kyautar da lam yakun bi shara'i. Kaka ce ko waye ya kawo ni, ko waye koya min, ko kawai ba sharadi. Da shi ake samun kyaututtukan da babu sharadi. Badali muhayyawo. A ƙarshe da wannan za mu rufe. Yawa, ita badali muhayyawo, annabi ya bayyana mun kyawun annabi, ya bayyana mun fuskarsa, ta bayyana mun. Habani wisalau, ya bani saduwa da shi, na samu shi, shi annabin na samu shi. Sai dai kash, wa man nala sirral Mustafa, wanda duk ya samu sirrin annabi a ƙasar sulta, ai shiru din ne kurum. Shine barhama lamarinka daban ne, shi ma sai dai.